Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda fuskar Nuriya ‘yar daidai ce, ba ta da irin doguwar fuska, amma leɓenta tamkar zane na ‘yar tsana, wato ɗas da shi. Dogon hanci ne da ita irin na mahaifinta, sai manyan idanuwa, ko da yaushe yanayinsu tamkar a tsorace take. Idan kuwa ta farka daga bacci tamkar ta yi maye haka suke a mugun lumshe. Girarta a zagaye take da baƙin gashin gira wanda har ya tamkar zai ɗan haɗe. Ya ɗan baje daga gaba ya tsuke daga ƙarshe tamkar an aske ne an gyara. Ita kuwa bata taɓa taɓa ta ba. Tsintsiyar hannayenta tamkar za su karye ne, ba su da wani cikowa, amma ƙafarta da ɗan kauri domin a tsaye take ɗas a samansu. Idan kuma tana tafiya ne sai ka ce da gangan take juye abin zamanta, ita kuwa haka halittarta take tamkar na mahaifiyarta Usaina. Safiya ta kawar da kanta a cikin ranta tana faɗin, da haka yarinyar nan ke da kyau, haba da ni ke da kyanta da ba yanda za a yi na yi yawo da wani hijab birim-birim da niƙab. Ai da irin babies ɗin nan masu ji da kansu zan zama ko sarauniya. Sai ɗan masu faɗa a ji don ubansa. Haka dai tana kallon ta ƙasa-ƙasa har ta gama komai, ta gyara katifar da aka bata, ta kwanta da bismillah ba tare da ta cire hijab ɗinta ba. A saman hannunta na dama har barci ya awon gaba da ita tana sauraron Safiya na ta magana ita ɗaya da waya. Garin Allah na wayewa ta farka tun ƙarfe 5 daidai ta farka, ta kuskure bakinta, ta ɗauro alwala. Ta fito ta tada sallah, tana gamawa ta zauna tana ta hailala da salatin Annabi da istighfari. Tana tsaka da yi har ƙarfe 7:20 ya buga, wayar Safiya na ta ringing amma bata motsa ba. Fagam ta ji an buɗe ɗakin, kafin ta ankara ta miƙe har mahaifiyarsu Mubarak ta shigo hannunta ɗauke da kofin ruwa. Kallon Nuriya ta tsaya yi sama da ƙasa, ta ja tsaki ta maka mata ruwan kofin nan ta ce, "Sannu ‘yar hutu. Ai kin ga ba zan iya asarar ruwan da na ɗebo ba ne, don haka zan faɗa miki ayyukanki a gidan nan. Na farko malama, na farko tun da asuba malam yake fita sai goshin magariba yake shigowa. Wato ina so yana fita au kin yi sallah ko baki yi ba, ni dai ki fito ki kama wanke-wanke, ki yi shara, idan da wanki ki yi, idan babu ba damuwa ta bace. Amma fa ba za ki min girki ba, kar a je ki ɗiga min jini. Kina gamawa kuma ki fice ki tafi neman na kanki, domin a nan ba wanda zai baki ko ƙwandala. Sannan idan soyayya kike da malam, ki san cewa cikin gidan nan wallahi ya yi miki nisa. Idan kuwa ɗana ne zai aura miki, ba zan taɓa yarda ya kwaso kwaro-kwaro ya haɗa ta da yarona ba. Don haka ki canza tunani." Safiya da hayaniyar mahaifiyarta ya tashe ta daga bacci ta ce, "Umma, ki haɗa mata har da gyaran ɗakin baba, don wallahi ni wahalarsa nake ji, shi kullum sai an gyara masa ɗaki kafin me kuma ya ɓata." Habiba ta ce ai komai. Habiba ta ce, "Ai komai tsuntsu ne ya faɗo mana daga sama gasasshe, ke maza tashi tun kafin raina ya ɓaci." Cikin sauri Nuriya ta miƙe har ƙafafuwanta na harɗewa ta nufi tsakar gidan inda ta yi mamakin yawan kwanukan. Abinka da wanda ya saba da wahala, kan ka ce me har ta gama gaba ɗaya aikin da aka saka ta. Tana cikin shanya kayan Mubarak ya fito, ya sha kayansa na wurin aiki, wato baƙaƙen kaya irin na security. Yana fitowa ya zuba mata ido yana tawassali ga Allah Ubangijin talikai wanda ya halicci wannan tsararriyar halittar mai kyan kallo. Mai sosa idaniya, mai dukan zuciya, ashe shi yasa take saka niƙaf da safa, don ta san idan ta tuje to tabbas za ta haɗa gosulo a bakin titi. Juyowar da za ta yi ta yi arba da shi, cikin sauri ta kai ƙasa tana gaishe shi, amsawa yake yana ɗan murmushi irin na wanda ya ji daɗin yadda ta girmama shi. Habiba sai ta fito daga ɗakinta ta watsa masa harara ta ce, "Au, za ki fara karuwancin naki? Ban yi miki kashedi da yaro na ba? To maza tun da kin gama wankin fito ki ƙara gaba, domin safiya ta yi, duk mai neman na kansa ya fita kasuwa." Da sauri Nuriya ta miƙe ta nufi ɗaki ta saka niƙaf ɗinta da safarta ta Ta ƙafa da hannu ta ƙara gyara zaman hijabinta. Ta juya a natse ta fito ta nufi fita, inda kunnuwanta suka kuma jiyo mata mahaifiyar Mubarak na ƙara jaddada masa ko da wasa kar ta kuma ganin suna magana da Nuriya. Haka ta taho tana takawarta a hankali ta nufi wajen wankin hula, tana shawo kwana wani tsoho na tsaye yana sadakar waina manya-manya da wasu masu tsaronsa. Duk sun haɗe fuska suna muzurai, shi kuma yana sadakarsa. Ji ta yi ta ɗan yi karo da mutum, hakan ya sa ta juyo da sauri tana faɗin, "Ki yi haƙuri." Sannan ta duka ta tattaro wa matar jakarta da ta faɗi. Tana ɗagowa ɗaya daga cikin masu tsaron tsohon nan ya nufo ta ya ɗan finciko ta yana faɗin, "Ke, me kike so? Sata ce za ki yi wa mutane?" Da sauri tsohuwar nan ta matso ta ce, "Kaga, kaga, ka fitar min a idona na rufe, kai ko kunya baka ji ba, ka wani fancakalar da wannan ƴar yarinyar. Ni fa abin nan na soja ya ishe ni, yau za a je a yi ta ta ƙare, tunda ni na haifi ubansa da cikin nan nawa. To ko yau zan ba shi umarnin ya raba ni da waɗannan masu ƙirar samudawar, amma a kafirce." Tana faɗa mijinta yana kallon ta yana ɗan murmushi. Ita dai in ka ji rigimar ta to da bodyguard ɗinsu ne, sam ba ta son suna biye da ita, kullum tana cikin faɗa idan sun fito sadaka. A hankali take ɗan kakkaɓe wa Nuriya ƙurar jikinta, sannan ta saka waina huɗu manya a leda ta miƙa mata. Tana cewa, "Karɓi nan ‘yata, ki yi haƙuri ki ringa zuwa kullum nan kina karɓar sadaka, kin ji?" Nuriya ta karɓa tana fara'a ta yi godiya, tana tafe tana waiwayen tsohuwar nan da tsohon nan. Haka kawai ta ji wani irin ƙaunarsa a cikin zuciyarta. Haka ta ƙarasa yau ma cikin ikon Allah ta samu huluna. Ta kuwa zage ta shiga wankinta hankali kwance, tana yi tana ‘yar fara'arta idan ta tuna fuskar wannan matar mai cike da kamala. Ba ita ta gama ba sai wajen azahar ta miƙe ta kamo hanya da kuɗinta tana ɗan murmushi. Amma in ta tuna innarta sai ta share hawaye. Yau ma sai da ta sayi siga da alewa ta yi sadaka kafin ta ƙarasa gida. Tana shiga ta yi sallama, Safiya ce zaune tana cin ayaba, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana ɗan karkaɗa su. Bata amsa sallamar ba sai cewa ta yi, "Ke, ɗauko min ayaba uku ki wanke min cikin tsarabar da Abba na ya kawo jiya. Sannan ki ɗauki abincinki a can ki ci, sai ki haɗa da kwanukan can ki wanke su tas." Nuriya ta juya ta yi abin da ta saka ta, sannan ta ɗauki shinkafar da aka zuba mata. Duk da gaya ce ba miya, ta duka ta tuttura abinta ta sha ruwa. Tana miƙewa Habiba na fitowa. Habiba ta ce, "To gantalalliya, kin dawo? To kawo kuɗin mu gani." Nuriya ta ɗauko kuɗin ta ɗan duka tana miƙawa. Carab ta karɓe ta ƙirga har 7,000, ta ɗago ta watsa mata harara ta ce, "Lallai yarinya, ashe dai yawon naki na biyan ki. To amma in ba jarabar maza ba me za su tsinta a nan? Kyan dai ya ruɗe su, amma a tsayen nan tamkar sanda ko karan wasa." Ta juya ta kalli Farida da har wannan lokacin ciye-ciyen ne take, ta haƙiƙance wai abin da abbanta ya siyo mata. Bata ma san Nuriya ce ta saye shi ba, ta ce, "Farida, za ki ci kuɗin haram?" Farida ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Sosai mama, zan ci mana. Ai ƙiba take sakawa." Habiba ta yi murmushi ta raba kuɗin, amma maimakon ta yi 3,500 sai dai 4,000 da kuma 3,000 daban. Ta miƙa wa Nuriya 3,000, ta miƙa wa Farida 4,000. Sannan ta haɗe rai ta ce, "Idan kin nemi na kanki, ki tabbatar da kullum kin kasa gida biyu kin bai wa ‘yata, domin ita dai kin ga ba ta yawon neman na kai, don haka sai ki ɗauki hakan a matsayin kuɗin hayar ɗakinta." Nuriya ta ɗan duka ta ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." A hankali ta juya ta faɗa ɗakin nasu, tana shiga ma ta tarar an warwatsa kayanta tamkar ana neman wani abin a ciki. Cikin nutsuwa ta tattare kayanta ta ninke ta mayar cikin jakarta, sannan ta faɗa wanka haɗi da ɗauro alwala. Sannan ta wanke doguwar rigar da ta shanya kuma ta saka waɗanda ta wanke a jiya, domin ta ɓoye baƙar rigar ba yanzu za ta saka ba. Ko da dare ya yi bayan sallar magariba Habiba ta shigo ta ce, "Ke, tashi, malam na kiran ki." Nuriya ta miƙe da sauri ta fito cikin nutsuwa. Tana ƙarasowa ta duƙa ɗan nesa ta ce, "Abba, ina yini?" Malam Isiyaka ya amsa mata yana ɗan murmushi, can ya ce, "Ina fatan kin wuni lafiya. Kin huta da ranki, kin cire yawan tunani, sannan kin ci abinci." Caraf Habiba ta cire zancen ta ce, "Malam, ai ni yau na yi mamakin 'yar nan. Da ta kama bacci sai wajen sallar la'asar ta farka.
Tana farkawa ta fito ta ce ina abincinta, hannu baka hannu ƙwarya, har sai da na tausaya mata, domin tana gama ci ta ce ina lemo, na ce da ita ai sai dai ruwan tulu, amma na yayyanka mata ayabar nan da ka siyo, ta ci sosai da sosai kuma ta koma ɗaki ta ci gaba da baccinta. Dai ta dariya ina cewa Farida ai fa ta samu ‘yar uwa wajen barci. Malam Isiyaka da ita Nuriya da Faridan kanta suka zuba wa Habiba ido suna kallo. Malam ya ɗan sauke ajiyar zuciya ya juyo kaɗan ya ce ayya, ai kin san gajiya sai a hankali za ta bar ta, sannan ai tsarabar nan ita ta siyo muku ita jiya, har ina mamakin irin hankalin yarinyar. Habiba wani haushi da kunya suka turnike ta, haka Farida da ta tuna yadda ta ringa gadara da ayabar da abarbar nan sai ta ji wani iri. Haka Nuriya ta ɗan jima a tsugunne, daga bisani ta miƙe ta yi sallama ta tafi. Yau ma kamar jiya ta nemi waje ta ɗan rakuɓe ta yi kwanciyarta. Kwanci tashi Nuriya ta yi sati 3 a gidan Malam Isiyaka. Fannin zamanta da su sai hamdala, domin a kullum cikin ikon Allah ayyukanta na gida ƙaruwa suke. Sannan a tura ta neman na kanta, tana dawowa a karɓe a raba musu da Farida, sannan da Malam Isiyaka ya dawo za a kitsa abin da ba na alkhairi ba a ce ta yi, inda Allah ya taimake ta bai taɓa kulawa da irin zantuttukan da ta yi ɗin ba, domin sarai ya san halayyar matarsa. Fannin sutura alhamdulillah, domin a yanzu hijabanta biyar, haka ma kayan jiki masha Allah. Domin Malam Isiyaka ya ƙara mata har kala huɗu, inda Farida ta karɓe biyun ta bata tsofaffin nata waɗanda ta gaji da mora. Duk da haka murna take, domin atamfofi ne ta wanke su ta goge abinta da dutsen guga da ta roƙa. Ta adana suturarta. Yau kam kasuwa alhamdulillah, domin yau mai huluna bai fito ba, sun yi tafiya. Cikin faɗuwar gaba ta nufi wajen 'yan furut, da ƙyar ta samu suka bata ɗan, dan yanzu kowa tsoron ta yake. Tana fitowa ta nufi titi, sai dai kash, duk irin gudun da ta yi da talla da ta yi, cinikin ₦500 kawai ta yi har la'asar ta shige. Ta kamo hanya da 'yar ₦100 da ta nufo gida hankalinta a tashe, domin yau ta san fa Allah kawai zai ƙwace ta a hannun Habiba. Tana shiga ta tarar tana tsakar gida, ta duka tana gaishe ta, sannan hannunta na rawa ta miƙo mata ₦100 tana cewa yau mai hular baya nan shi yasa ban yi ciniki ba. Sai a wajen 'yan furut na samu ₦100, don Allah ki yi haƙuri mama. Idanuwan Habiba tamkar su faɗo ƙasa, domin kuwa yau malam ya dawo gida da wuri sanadiyyar wajen gaisuwa da suka tafi da Mubarak. Duk abin da ya faru a kan kunnuwansu. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce mahaƙurci mawadaci. Mubarak ya dubi yanayin mahaifin nasa cikin yanayin damuwa. Tabbas ya san ubansa yana son taimaka ma yarinyar nan, a gaskiya rayuwar yarinyar ne abin a tausaya mata. Ya ja numfashi ya sauke cikin nutsuwa ya ce abbanmu. Malam Isiyaka ya kalle shi da alamun ya amsa kiran da ya masa, ya ce abbanmu, ni kuwa ina da shawara a lamarin rayuwar Nuriya, wacce idan ka lamunce min za mu samu mafita a yanayin rayuwar ƙunci da take ciki tun kafin ummanmu ta ƙona kanta. Malam Isiyaka ya ce ina sauraron ka Mubarak, wace shawara ce wannan shin? Ya yi jim ya ce Abba, na san ba ka ra'ayin barin 'ya mace neman na kanta. Na san a duniya idan akwai abin da ka ƙi jini shine 'ya mace ta dinga bin layi wai da sunan tana sana'a. Ka ce 'ya mace abin a killace ce, Abba zan faɗa maka gaskiyar lamari. Tun da yarinyar nan ta dawo gidan nan daidai yake da tana titin. Aikin gidan nan gaba ɗaya ita ke yin sa, domin ko haki Farida ba ta ɗaukewa. Sannan tana gamawa ko wanka ba a barin ta yi, za a tura ta neman na kanta. Abba, dan ma yarinyar nan mai tsoron Allah ce, ai da tuni ta kauce hanya, kuma gagarumin abin da nake tsoro shine Abba, ka ɗauko yarinyar nan don ka taimaki rayuwarta, kar a je ka faɗa halaka sanadiyyar hakan, domin kuwa a cikin ƙangin rayuwa take kuma ba za ka taɓa jin maganarta ba. Malam Isiyaka ya ɗaga kai ya ce to Mubarak, ai baka faɗa min shawarar taka ba. Mubarak ya kuma nisawa yana tsoron fassarar da abbansa zai yi wa shawarar tasa, ya ce Abba, wajen da nake tsaron ƙofa ɓangaren kakannin mai gidan ne. Idan Allah ya taimake ni an kusan ɗaukar ma'aikata a ƙara a gidan kowane ɓangare. Da yake Hajiya mutum ce mai mutunci mai daraja talaka, sai na je na nemi alfarmar a taimaka min a ɗauke ta fannin ban ruwan fulawowi ko taya Hajiya zama don ɗan miƙo min kai min wancan.
Sai ka ga idan Allah ya taimake mu an ɗauke ta, don kuwa idan baka da takardar shaidar ka gama sakandare ba sa yarda su ɗauki mutum aiki, amma da addu'a sai ka ga Hajiyar ta ɗauke ta. Malam Isiyaka yana sauraron sa yana ɗan gyaɗa kai, can ya ce, amma Mubarak, wannan gida naku mai haɗari, gidan da ba a jimawa sai an kai maku hari, gidan da duk yawancin mutanen ciki suka ɗauki talaka tamkar bawa, gidan da idan aka kama ka da laifi ba za a saurara maka ba sai gidan yari, gidan da idan ka shiga ba kai ba zuwa ganin iyayenka sai wata wata. To ya maganar aure idan ta shige gidan nan? A ina za ta sami miji ta yi aure? Gidan da duk rashin yarda yake sakawa ko da da aurenki kika je aiki, suturar da za ki saka ko ɗan siket da riga ko dogon wando da riga. Masu aure kaɗai ke da ikon rufe ɗan hijabi a tsakani. Addini waɗanda ba su da aure ko sai dai ɗan gyalen ɗan ƙarami ko ‘yar hula a kansu. Shin idan na ɗauki ‘yata na kai, na yi wa kaina adalci? Ko na nemi yardar Allah a tare da ni? Mubarak ya ƙara gyara zamansa ya ce, Abbanmu, ni na yi maka alƙawarin a gidan nan namiji baya shiga hurumin macen da ba muharramarsa ba. Da a ce gefen samarin gidan ne, ni kaina ba zan yarda ba domin akwai marasa ji. Amma Abba, gefen su Hajiya, kakar mai gidanmu. Gefen Hajiya masu shiga wajenta ɗaiɗaiku ne, kuma irin yadda take nuna min ƙauna ne zan je neman alfarma ta ɗauki Nuriya a ɓangarenta. Don na san za ta so ta domin Allah kuma ta kula da lamarinta. Zancen mijin aure kuwa, ni nan da idanuwana na ga 'yan matan da Hajiya ta aurar da kanta a gabanta, domin kana samun miji cikin ikon Allah za ta yi maka komai, ta wanke ka a kai ka gidan mijinka. Abba, wallahi gidan nan gidan mutunci ne. Kuma dalilin da ya sa kake ganin mata masu aiki da irin shigar nan, don saboda ba za a zuba a yarda da masu irin shigar hijabai ba, domin irin yadda ya yi suna duk duniya ta san shi. Muƙamin da yake riƙe da shi a harkar aikinsa na soja, irin cuɗanyar da yake da manya da irin yadda zai kauce wa muradin duk wani mugu. Sannan ya tsaya tsayin daka don ganin ya hana ɓarna, yake kawo masa maƙiya masu neman ransa da na iyalansa. Abba, sai ya yi wata 5 a daji, shi da kansa yake fita. Hakan ya sa ko da yaushe mu gidanmu da tsaro. Don Allah Abba, ka yi tunani a kai. Hakan ya fi irin yadda take yawon neman na kanta ba a san da mai za ta haɗu ba. Yau duniya ta ƙi daɗi, idan har aka lura da ita mutane sun ƙi gaskiya, suna iya mata wani mugun abin. Abba, idan kuwa tana zaune a gidan nan, ka san dole ne Ummanmu za ta tura ta neman na kanta. Ni fa a tunanina gwara ta kasance a can ɗin, don kuwa ba wanda zai fitar da ita daga gidan nan sai dalili, amma a nan fa Abba sai fa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.